To yanzu dan Allah, me kake expecting ka ji daga bakin Ata? A alfarma ya je, a ala kore je. Maganar da Ata yake faɗa, mutane suna ganin sa kamar mutum mai addini, amma saboda lalacewar zamani da lalacewar siyasa, saboda ya je a alfarma, maganar da yake faɗa cewa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf an ba shi gwamnatin jihar Kano a alfarma, shi ya san ƙarya yake yi. Waɗanda yake gayawa sun san ƙarya yake yi. Al'ummar jihar Kano da yake gaya musu, shi ma sun ya san magana da yake faɗa ba gaskiya yake faɗa ba. To me kake expecting daga bakinsa? Ai a alfarma aka ba shi kujerar, bai cancanta ba. Kujera ce aka karɓa daga hannun ɗan uwansa, ɗan jam'iyyar APC. Shi yasa yake wannan ɓaɓatu, mutane suna masa wani irin kallo, amma cikin ƙanƙanin lokaci ya canja rayuwarsa, ya koma irin mutanen da ake ƙi a siyasa.
To yanzu ka a ce mutum dan ya faɗi kuma abin da yake ganin shine daidai a gare shi, kuma ku masu gwamnati kuna irin wannan maganganu.
Kamar ya daidai? Yanzu ya zaka kalli tsabar idan mutanen jihar Kano ka ce musu Abba Kabir Yusuf bai ci zaɓe ba, wai Tinubu ne ya mai alfarma? Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ka zo da Qur'ani kadimi, littafin Allah, zan dafa ma in ce mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓensa 100% ko kuma in ce 1000 bisa 1000. Amma shi Ata ya zo ya rantse ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa maganar da yake faɗa gaskiya ce. Kai ai bari ma a yi ta ta ƙare haihuwa da hanji. Shi Ata a mazaɓarsa ta Fage D2 ya ci ta, ko ya ci akwatinsa, ko ya ci ƙaramar hukumar Fagge? Yana speaker fa Kwankwasiya ta kada shi. Ɗan majalisarsa na jiha ɗan Kwankwasiya ne, ɗan majalisarsa na tarayya ɗan Kwankwasiya ne, hatta sanatan da yake wakiltarsa a Kano Central ɗan Kwankwasiya ne. Yaya mizanin cin zaɓe yake? Shi Ata ya ma san, ya ma manta da yadda ake cin zaɓe, saboda ya ɗige alfarma, kuma ita zai ƙare, domin ba shi da kataɓus a harkar siyasa. Kuma wannan ƙalubale ne ya ɗauko kansa. Shekara ta 2027 kamar yau ce, duk mutumin da ya mana kankara sai mun masa na itace. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zai ci zaɓensa 1000 bisa 1000. Idan da mun ci da ƙuri'a miliyan 1 da ɗari da wani abu, yanzu za mu ci zaɓe da ƙuri'a miliyan 3 da wani abu, albarka Annabi.